Assalamu alaikum jama'a, barkanku da sake kasancewa cikin wannan tasha mai suna Hausa Intech Technology. A yau za mu muku bayanin hanyoyi yadda za ka iya gano alert na ƙarya yayin da kuka yi wani business da mutum ya buƙaci dole sai ya yi maka transfer. To idan ma mutum macuci ne ko wani abu haka, mutum ya ma fake alert, to akwai hanyoyin da ake bi a gano wannan fake alert ɗin. Da farko dai shi irin wannan fake alert ɗin yawanci yakan faru ne tsakanin mutumin da ya san ka, ko kuma a wajen bashi account number ka je ka bashi irin nambobin da muke amfani a account da ake amfani da su, irin su Opay ɗin nan, su PalmPay, wanda already da number mutum suke amfani. Irin bankunan da za a ce number wayanka shine account number naka. To a nan mutum zai iya ya ƙirƙiri message kawai direct, tunda ka ga number waya ka bashi, sai ya tura ma cikin number ka. Ko kuma za ka ga wasu ƙwararrun wanda suke ainihin shahararru a cikin harkar, za akwai application da suke amfani da shi wanda in suka ƙirƙiri message a cikin sai su haɗa da sunan banki da komai da komai. In suka tura maka, kai in ba sani kai, in ba gano hanyoyin kai ka sani ba, ba lalle ka gane irin wannan matsaloli ɗin ba. To amma yanzu za mu nuna muku hanyoyin da in dai mutum ya maka irin wannan damfara za ka iya gano shi cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba. A yanzu mu shiga cikin aikin kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Abu na farko, za ka shiga cikin message naka kamar hakan nan. Yayin da mutum ya turo maka saƙo na irin wannan alert na ƙarya, idan na ƙarya ne farko tukun, yanzu bari mu bada misali da wannan MTN ɗin. Kamar yadda kuke ganin shi nan haka, za ku ga akwai message da yawa a cikin shi, gashin nan haka, duk abin da ya shafi MTN gashin nan haka a cikin shi. To misali idan mutum ka ƙaddara wannan MTN ɗin shine First Bank, misali shine bankin ka da kake amfani da shi a matsayin First Bank. To dukkan wani saƙo da aka yo maka a cikin wannan First Bank ɗin a ciki zai zo ya taru. Misali a cikin wannan MTN ɗin kamar haka, dukkan wani alert da suka yo maka a cikin nan gurin zai zo ya riƙa taruwa. Ba za ka gan shi ya fita daban ya ware a gefe haka ba. Misali ka gan shi ya zo ya ware a gefe hakan nan. To idan na ƙarya ne zai ware gefe, ba za ka same shi a cikin wannan ɗin ba. Misali idan da First Bank kake amfani kenan, za ka ga da an turo alert na ƙarya a gefe zai ware, ba zai zo ya haɗu da tsofaffin alert naka da suke cikin guri ɗaya ba. Sannan hanya na biyu kuma shine alaman reply. Misali wayannan ka ƙaddara su ne saƙonninka na alert da aka turo maka. Da ka shiga kamar hakan nan, idan ka danne saƙon, dukkan saƙon da banki suke turowa babu damar da za ka iya musu reply, ko da ma ka tura ba zai tafi ba. To idan kuma alert na ƙarya ne, da ka danne kanshi hakan nan, za ka ga zai baka damar da za ka iya yin reply. In ka tura saƙo kuma tsaf tafiya zai yi ba tare da wani matsala ba. Sai abu na uku shine alamar ƙaruwar balance. Dukkanin saƙon alert ɗin da za su shigo maka, yayin da saƙo ya shigo maka, idan ka duba balance naka za ka ga balance ɗin ya ƙaru. Sannan idan kuma na cirewa ne, za ka ga balance ɗinka ya ragu. To yayin da aka turo maka alert ɗin ƙarya, idan ka duba balance naka, idan ka shiga ka duba, za ka ga balance ɗin yana nan a yadda yake, tunda da shi wanda ya turo ma ɗin already bai san menene balance ɗinka ba. Sai dai ko in dabara yayi ya karɓi wayanka, ko kuma yayin da kake amfani da wayanka ya leƙa ya ga menene ainihin balance naka. Ka ga tunda dai bai san menene ainihin balance naka ba, dole abin da zai rubuta sai dai ko ya rubuta a loki ko kuma koma ya ne za ka ga sai yayi kuskure, ba lallai ya sa balance ɗinka daidai da yadda yake normal ba. To wannan su ne hanyoyi da za ka iya bi ka gane an maka fake alert ko kuma ya ne haka. Sannan abu na uku kuma, idan kana amfani da application ne, abu na huɗu kai, idan kana amfani da application ne ko kuma wayanka, yayin da alert ɗin ya shigo maka, bayan ka duba shi ta cikin message alert, za ka koma ka shiga cikin application na bankin ka, shi ma kai checking balance. Idan kuma da USSD code kake amfani, za ka iya danna USSD code naka domin kai checking balance a nan take a lokacin, domin ka tabbatar da balance naka ya ƙaru ko kuma ya ragu ne. Wannan su ne hanyoyin da ake bi a gane fake alert. Da fatan an fahimci wannan bidiyo. Kada ku manta da alaman subscribe, sannan a taɓa alaman ƙararrawa a zaɓi all, da haka za ka riƙa samun dukkan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora ba tare da wani matsala ba. A huta lafiya, ma da bidiyo na gaba.